Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Kallabi. Shirin Kallabi shiri ne a koda yaushe wanda yake zaƙulo batutuwan da suka yi katutu a tsakanin al'umma, musamman ma waɗanda suke buƙatar a yi musu fashin baƙi, inda muke kasancewa da ƙwararru a fannin. Kuma kamar ko da yaushe a cikin zauren namu na Kallabi, jigajigan masu ba da goyon baya da gudunmuwa a cikin wannan shirin sun riga sun hallara. Kamar dai Barista Maimuna Yaya Abubakar. Hajiya, barka da zuwa.
Barka dai.
Ga kuma baƙuwar tamu, ita ma mama a gare mu, wacce ta saba shigowa wannan zaure a koda yaushe, kuma a yau ma ta ƙara kawo mana ziyara. Mama Ummu, barka da zuwa. To masha Allah, to masu kallon mu, kamar yadda dai kuka san, wato a koda yaushe shirin Kallabi baya taɓa yin amansa sai yana da wato zakara, kuma Bahaushe ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Kuma mukan zaƙulo abubuwan da muka san cewa dolen doliya yana da sarƙaƙiya a cikin al'umma, wanda hakan zai haska wani haske a tsakanin al'umma inda za a yi gyara a gyara, wanda kuma aka ga akasin haka dama ɗan adam ajizi ne. Kuma a yau za mu ƙara duba wato batun nan dai da ake ta magana akan shi na sexual harassment, abubuwan da suka shafe shi da abubuwan da suka sa mata ba su da ƙarfin gwiwa a wannan fannin. Me yasa mata da yawa suna da matsalolin da yake damunsu ta wannan fannin, amma kuma ba sa iya jajircewa su fito su ƙwaci 'yancin kansu, wanda hakan ya sa abin yake ta faman ci a hankali a hankali, kuma a wayi gari abin zai yi tasiri ne a cikin mata, a cikin al'umma? Hakan ya saka a yau ma za mu kuma yin tambihi, kuma za mu duba abubuwan da ya shafe shi, akasin haka, alfanun haka, da kuma me dalilin hakan yake haifarwa. Idan har mace ta yi shiru, me hakan zai haifar mata? Sannan kuma idan ta fito ta yi magana, wane irin wato yanayi take tsintar kanta, mai daɗi ne ko akasin haka? Kamar ko da yaushe dai ba zan cika ku da surutu ba, za mu fara da Hajiya. Barka da zuwa a karo na biyu.
Barka dai, barka dai Hafsat.
To kin ji matashiyar da na bijiro mana da ita. Yayin da Mama Umma, barka da zuwa a karo na biyu. To bari mu fara da Mama Umma. Ganin cewa wannan matsalar ta wato sexual harassment an daɗe ana ta maganganu. Mata na fitowa, musamman ma lauyoyi suna fitowa su yi magana, 'yan siyasa irin ku 'yan gwagwarmaya suna ta magana, suna ta magana. Me za ki fara mana shimfiɗa da shi kanshi ma irin wannan cin zarafin? Alhalin mace tana da damar da za ta ba da gudunmuwa a cikin al'umma. Mace ita ce jigon al'umma, idan mace ta gyaru al'umma ta gyaru. Amma kuma me yasa matan ba su da wannan ƙarfin gwiwa?
To, sannu Hafsat, gaskiya wannan magana ta sexual harassment ko in ce cin mutuncin ƴa mace abu ne da yake ci ma kowace uwa, kowane gida tuwo a ƙwarya, kuma abu ne da tun tale-tale tun ba yanzu ba yake taɓa al'umma, musamman irin tamu ta arewacin Najeriya, tunda a wasu wajaje da aka ci gaba a wasu ɓangarorin duniya za ki ga cewa idan aka yi wa mace irin wannan abin tana da ƙarfin gwiwa, akwai goyon baya daga al'ummata da za a fito a mara mata baya, a ce abin nan fa da ya same ta ga wani wata ƙungiya ko wasu mutane da ma za a ma fuskanci cewa shi fa idan aka ce an ci mutuncin ƴa mace ba fa laifinta ba ne ma na farko. Dole a duba a gan cewa ba laifinta ba ne domin wannan abin ya faru da ita. Kamar yadda na faɗi da farko, ita wannan al'amarin yana zuwa ne da harshen damo. Na farko, idan ya zamanto conservative society ce irin tamu, yanzu kin kama a India suna fama da irin waɗannan matsaloli A ɓangarorin mu ma na arewacin Najeriya, idan ma yarinya ta samu irin wannan matsalar ta dawo ɗaki, za ki ji dattijuwarta ta ce ma rufa mana asiri, kar ki fita ki tona mana asiri.
fiye da namu. Haka ne.
To at the same time kuma idan kika duba ɗayan ɓangaren kuma za ki ga akwai wani idan tafiya ta yi tafiya, mu mata iri-iri ne. Akwai matar da daman tun da aka santa an riga an san misali ita mai mutunci ce, ta fito gidan mutunci, kuma yadda take nuna kanta a al'umma ya daidaita da abin da ake tsammani daga kowace ƴa mace mai mutunci. To kin ga idan wannan musiba ta same ta, za a ga cewa ƙaddara ce, kuma ya kamata a ce akwai daman irin kamar irin su Barista Maimuna da suke ƙoƙari a matsayinsu na lauyoyi na kare mata a kan irin abin, ya kamata a ce akwai wata Kamar ƙarfafawa ko ƙarfin gwiwa da ake yi wa mace, in ma da hali, ya kamata a ce an yi creating wani alƙaranci ko wata doka ko wani abu da za a ce an yi kotun a cikin ɗaki ko a wani guri misali keɓantacce, wanda irin waɗannan matsalolin ma za a ringa ba ma za a ringa tackling ɗinsu, ko in ce ana za a ringa hukunta su ba ma tare da al'umma ta sani ba.
Da suke samu kenan. Doka haka. Ko wani kotu haka. Za a dinga tattaunawa su. Hukunta su.
Inda a ce kin ga misali al'ummar mu za ta yi wannan, to kin ga zai zama cewa an samu an tsare mutuncin mata, kuma mazaje ma da suke fama da irin da suke da ƙuduri ko niyyar ganin cewa mace wata misali halitta ce mai rauni, za a iya cin mutuncinta a koyaushe, sun san cewa akwai wani waje da za a hukunta su ba tare da misali an yi amfani da matsayinsu ko wani abu ba, to za ki ga mun samu sauƙi akan wannan al'amari.
Suke da niyyar Abu ce mai daraja ba. To na gode Mama Umma da kika ce matsayi, za mu dawo maganar matsayi. To barista, a karo na farko kin ji matashiya da wato Dr. Umma ta yi mana akan wannan magana. Duk da dai na riga na san masu kallo ma sun san cewa dama a wannan fannin ke sai inda ƙarfin ki ya ƙare. Amma a yanzu me za ki fara shimfiɗa da shi kafin mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan?
Eh to, kamar da ta faɗa, kin gane, ta ce a watan a arewa ko kuma a Najeriya baki ɗaya, saboda ba ma arewa factor ba ne, kin gane, a Najeriya baki ɗaya kamar da India suke fuskantar matsala wato na sexual violence. Me yasa zan ce masa sexual violence? Ina so in yi gaba ɗaya jimla kenan. Akwai rape ne, akwai sexual harassment ne, akwai me.
A dunkule.
So generally duk wayannan za a iya kiran su sexual violence ne, ko ba haka ba? Cin zarafin ya mace kenan. Ko ba haka ba? To ƙasashe kamar su India su suna fama da shi fiye da ma mu yanda muke fama da shi, ko kuma maybe nasu ne an fi ji saboda sun fi mu yawa, kin gane, sun fi mu population.
An fi jin nasu.
So maybe nasu duniya ta fi ji akan namu, amma mu ma abin da muke fama da shi ne, saboda idan kika duba yanzu a arewacin Najeriya, ko insecurity, mata in aka kwashe su zuwa ake yi raping ɗinsu. Ko ba haka ba? In ka tura 'yarka makaranta, malami zai je shi ya sexually yana neman ya yi harassing ɗinta, ya ce mata idan bata yadda ta ba shi haɗin kai ba.
Kana fargaba.
Haka ne.
Ya mata barazana.
Idan mace ta je aiki a ofis, sabuwar ƙofa ce ta je, bata tsira ba, ogogin ofis ɗin gaba ɗaya sabon nama ya zo.
Bata tsira
Idan kika shiga ma makaranta, kina shiga university, JAMBite, akwai abin da ake cewa JAMBite, irin sabbin new yawa 'yan mata sun shigo ba su san haufa ba.
Yan rawan kai.
So za ki ga senior boys lokacin za a nemi a yaudare ki, ko kuma a yi miki wayo, ko kuma a nemi a yi lalata da ke ko wani abu. So idan kika duba rayuwar 'ya mace a kowane daki, ko ba haka ba, takan fuskanci irin waɗannan abubuwan. Problem ɗin da muke da shi shine a arewacin Najeriya shine mutane da yawa ba kowa yake iya fitowa ya faɗi abin da ya same shi ba. Ko ba haka ba? Saboda me? Saboda culture ɗinmu. Ko ba haka ba? Culture arewa, akwai kunya, akwai sirri, akwai kara, akwai sirri.
Gaskiya al'adarmu. Kunya. Kara.
Ko ba haka ba? Kamar da Umma ta faɗa, ta ce sai yarinya wani a anguwa ya nemi ya yi lalata da ita, ko kuma ma har ya kai ga raping ɗinta. Idan kika je gida kika faɗa, ai gashi wane ne yayi kaza, sai ita matar ta ce miki ki shiru.
Sai a ce ki shiru.
Ko ba haka ba? Saboda ana ganin abun kunya ne a ci a society ko kuma a ci anguwa akan ke an yi miki fyaɗe. Ko ba haka ba? Ana ganin idan kika girma ba za ki samu miji ba saboda ke an miki fyaɗe.
An miki tabo.
Kin gane? Eh, an miki tabo, ya zama tabo a jikinki bayan ba fa laifinki ba ne. Ko ba gaskiya ba? Kuma bugu da ƙari sai ki ga saboda hakan rufe wanda ake ta yi nan, ko ba haka ba, abun sai gaba gaba yake yi. Yanzu kwanakin baya yanzu akwai wani research inda na san wani kwamiti suke yi akan rape a Jigawa. Wallahi akwai ita wanda take research in ta ce abin da ke faruwa akan su fyaɗe, su irin harassment, su menene, ta ce abin da ke faruwa a kawai fa case study ɗaya na Jigawa suka ɗauka, ta ce kare ba zai iya shunshunawa ba.
A iya eka ɗaya kenan.
Akwai ma yanzu wani shahararre wai a garin, wai daga an yi aure zai je ya yi raping ɗin amarya ya kashe ta.
Subhanallah. To, babban mutum ne shi yasa.
A wani gari a Jigawa.
Kuma hukuma ba abin da ta yi.
Ba san shi ba ma.
Oh, ba a san shi ba.
Serial killer ne shi, serial rapist, serial killer. Sai kawai ana gama aure, miji yau ba ya zo gida bai, da safe ya fita ya je neman abinci. To shi wannan serial killer ɗin zai zo shi, yana faruwa ba? Yana kan ma faruwa. Zai zo shi ya ci zarafin 'yar macen, ya kuma kashe ta.
Ita amaryar ya kashe ta. Subhanallahi, rufi biyu.
Kin gane? So abubuwa da yawa akwai kwamacala. Kin gane, arewan da da muka sani, da ba wai an ce ba a yi ba, but crime a arewa Is on a small scale. Ni na tuna akan ko a history ne ko me, when I was in either primary school or secondary school, aka ce Arewa was clean, da mutum zai iya ɗaukan kwando cike da gwal ya yi yawo a kasuwa a Kano, ba wanda zai ce mai komai. Da yanda kenan Arewa yake, yanda sanity kenan Arewa. Ya kuma in yarki ce irin a community sitting, kamar a ƙauye ko a gari, ya na kowa ne. Kin gane? Yanzu wannan yar wannan ne, kamar yanzu yata, Anti Umma za ta ganta tana laifi, ta kama ta, ta mata shegen duka, and it's okay.
Ce mata na gode.
Eh? Ni na ganta kin dake ta ko, to Hajiya Umma, na gode. Kin gane? Saboda da akwai wannan, me ake cewa, values da morals. Kin gane? Amma an waye gari yarki tana fita, makwabcinki ne zai zagaya ya ja ta kwana ya yi lalata da shi, balle irin yaran da ake turawa talla. Yanzu in kuka tura yaran ku talla, a uncompleted building suke zuwa su kare. Ko ba haka ba? Yaudara, za a ja hankalinsu da sweet da kuɗi da menene da menene, in ma sun ƙi, a ɗauke su a yi raping ɗinsu. Tun ba saboda in an yi wannan ɓarnan, ba abin da yake faruwa. Saboda ba abin da ke faruwan, shi yasa wannan barnan yake ta ci gaba, yake ta tasiri. Kin gane? So shi yasa mu mata, mutane sai a ga a ce a'a, daga mace ɗaya ta fito ta yi magana, in aka samu mace ta yi magana, ko ba haka ba, za ki ga mata mun fito mun jeru. Saboda me? Ko ba haka ba, in za ki je ki tona matan nan, layin jeruwanmu da muka jeru, ko ba haka ba, kowace mace guda ɗaya tana da labarin da za ta baki. Ko ba haka ba? Tana da labarin da za ta baki na sexual harassment, ko a university ne aka nemi a yi mata, ko a primary ne, ko a secondary ne, kin gane, ko kuma a wajen aiki ne. Kin gane? Tana da wani sexual violence, abinda zan ce sexual violence, ko an taɓa attempting a yi raping ɗinta, ko ba haka ba, ko kuma an taɓa attempting a yi sexual, a nemi a ci zarafinta, sexual harassment, ko an taɓa. Kowace mace da zaki tambaya akwai. Amma idan kika duba waɗannan abubuwan da suke faruwa, kika duba kuma level of prosecution da aka samu, sai kiga prosecution, hukunci kaɗan aka samu, tamkar ba a yin wa'annan abun a society ɗin nan, tamkar ana zaman lafiya, tamkar mata suna zaman lafiya cikin kwanciyar hankali. In kika duba hukunci, idan zaki yi case study, ki ce to ga dai abin da yake faruwa, ga kotunan mu, kuma a yi statistic, a duba hukunci a ga me, sai kika a'a, ai in dai wannan ne hukuncin da ake samu, ai Najeriya kaman ƙasar Dubai take, ko shine ake ce ƙasar da take da low crime rate, ko ba gaskiya ba? Eh, ai kamar ƙasar Dubai take, ko ba haka ba? Tunda babu prosecution nan, ba mutane da yawa da aka yi convicting ɗinsu for rape.
Baya faruwa.
Kaman baya faruwa. Ba mutane da yawa da aka yi convicting ɗinsu for rape, ba mutane da yawa da aka convicting ɗinsu for other sexual violence, sexual harassment ko wani abu, kamar laifin baya faruwa. Saboda me? Saboda ba a ma kai laifin kotun ma, ba a ma kai ƙara. Most of laifin ma ana barin shi ne ya ƙare haka a gida.
To Hajiya, gwara da kika ce hukunci, zan dawo ki riƙe min wannan gaɓar.
To na riƙe.
Kin san an ce hukunci sai waɗanda suka san hukuncin.
Ƙwarai da gaske.
To sai mu magana akan shi. Bari mu juya ga Mama Umma. Mama Umma, a ɗazu kin fara magana wanda na ce ki riƙe min. Kin ce yanzu matsalar har ta wuce ga ƙanana ta kai ga manya. A wato kusan wata guda kenan ake ta turka-turka tsakanin wato sanata da wata sanatar a majalisa. Duk da dai in kun bani dama sai in faɗi sunanta.
Ya faɗi sunayensu, ai magana ya zama public magana.
To yadda ake ta yi tsakanin Sanata Natasha da shugaban majalisa Godswill Akpabio, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Me za ki ce kan abin ya fara tun daga kaɗan cikin gida har ya kai ga waje? Me za ki iya cewa tunda a matsayinku na 'yan siyasa abin ya fita daga layman cikin 'yan waje masu kaɗa ƙuri'a har ya zo ga manya, kuma manyan ma a cikin majalisa? Me za ki fara yi mana matashiya kafin mu shiga cikin maganar abubuwa, saboda ina da abu da zan zazzaƙulo miki a cikin maganar tukunna.
So, masha Allah da kika kawo wannan maganar. To amma abin da nake so in gaya miki, wannan maganar da muke shimfiɗa da muka yi yanzu, kuma kin tsallakar da magana zuwa wani akala. Ni all my life, a kwata rayuwata ni mutum ce mai baƙin cikin in ga an tauye haƙƙin wani ɗan adam. Musamman wannan magana ta kasancewar mu mata, kasancewar wannan cin mutunci da mata da yawa suke samu. Ni kaina ina da experiences ina ƙarama na irin waɗannan abubuwa da ka zo, amma ba mu da bakin da za mu fito mai magana su, saboda a lokacin muna yara abun tsoro ne, kana gani ma in ka faɗi wannan irin magana a wajen iyayenka ka yi laifi. To Idan kika ɗauko maganar wannan, two different two maudu'ai ne guda biyu daban. Abin da yake faruwa a society duk duniya na cin zarafin mata wani abu ne daban. Sannan kuma wannan abu da aka ɗauko yanzu ake tattaunawa a kan shi ma majalisar dattawa, tsakanin shi shugaban majalisar dattawa da ita Sanata Natasha, ya kuma zamanto ya ci karo da wancan abu da muke fama da shi.
Na majalisa.
Saboda waɗancan mata masu rauni su suke buƙatar tausayawar mu. Kamar yadda barista ta faɗi, abu ne da ke faruwa kullum, babu wanda ya ji shi. Irin waɗannan muke burin a ce sun fito sun yi kukansu, mun goge musu hawaye, mun kuma taya su da cewa abin nan fa da yake faruwa da su, ya za mu yi mu rage shi, ya za a yi a hana shi, ya za a yi a hukunta masu yin wannan al'amari. To amma shi wannan al'amarin yadda yake faruwa yanzu a majalisar dattawa, idan da talakan Najeriya ko in ce duk wani mutum ma mai kishin Najeriya zai lissafa in ya ɗauko yadda wasan ya faru.
A wasa ne?
Wasa ne, ba wasa ne da ya shafi talaka ba. Masu wanda ake duka daban, waɗanda suke kuka daban.
Kina nufin kenan an shiga rigar wasu, an yi amfani da wasu.
An shiga yau Allah ya saka miki da alheri. Wannan abu da ya faru yau, idan da a ce ni as a person, a matsayina na 'yar siyasa, a matsayina na uwa, ina bana alfahari da Akpabio a matsayin inda yake zaune da kuma misali kamar gundumar da yake ko ce kujerar da yake jagoranta, yadda baya mana bai ba da kyakkyawar fuska ga 'yan Najeriya su gan shi a kyakkyawan shugaba.
Jagoranta.
Kinga wannan wani matsayi ne daban na cewa ni bana farin ciki kuma bana goyon bayan gaba ɗaya ne mulkin Akpabio.
Da yanayin mulkin
To amma kuma yadda maganar Natasha ta shigo, kasancewa ta mace 'yar siyasa da nake burin ga mata irina a madafun iko goben Najeriya, da nake ƙarfafa wa mata matasa gwiwa su zo su shiga wannan al'amarin siyasa. To kin ga wannan kwata-kwata ya yi mana nakasu, ya gurgunta tafiyar mu, saboda idan yau da akwai wani namiji da yake ƙoƙarin ya ƙarfafa wa matar shi baya, ko akwai wasu iyaye da suke so su ƙarfafa wa matansu, ‘ya'yansu gwiwa su shiga harka ta shugabanci, ba inda nayin a Najeriya yau, if at all mace kamar Natasha, sanata da ta daɗe a wannan harka, kuma tana matsayin da take da karɓuwar da ta samu a wajen Akpabio a da a cikin majalisa, yau kuma a ce yau ita ta ɗaga wannan magana, to kin ga mata irinmu a shekarunmu za a ce ba mu tsira ba, ballantana kuma mata masu tasowa.
Dole za su
To ni abin da yasa na ce miki wanda ake bugu kura da shan bugu ne zaki da kwashe kuɗinsa ake ce ko? So shi wanda ake wulakantawa da wanda ake ma wannan zarafi, an ɗauko kan cacokat, ta ɗauko duka kan cacokat wannan pain ɗin da dukkaninmu muke fama da shi na ya za mu yi mu yaƙi da wannan abu, ita kuma ta zo tana amfani da shi domin karan kanta.
Tana gyara siyasar
Saboda yau, saboda idan kika duba yadda abin nan gaba ɗaya ya faru a majalisa, magana ce fa, ba fa Akpabio ne ya mata magana ba, magana fa take ake yi ta canja wajen zama. Daga nan sai tsallen albarka. Ni a matsayina na mace 'yar siyasa, ran da naga tana wannan ifa-ifa a majalisa ana ƙoƙarin fitar da ita, in kin ji kunya da ɓacin rai da ta kama ni, saboda duk wannan sexual harassment da duk wani abu da take so ta tayar, ba a wannan jallin ya kamata ta tashe shi ba. In kin ji interview da ta yi a talabijin, labari ta bayar dogo na cewa Akpabio yana binta a baya, mijinta yana bayan su, ya kama hannunta. Ai Natasha, in kika duba by record, ta yi tafiya da Akpabio, sun je ƙasashen waje ya fi ba iyaka. Kusan duk tafiyar da Akpabio zai yi da Natasha yake tafiya. Natasha tana daga cikin mata da suke juya yadda suke so a cikin majalisa. Yanzu kuma ki duba a hankalce, duk ya rasa inda zai neme ta, ta rasa evidence ɗin da za ta kawo, ta rasa labarin da za ta kawo. Sai a cikin gidan shi, kuma mijinta yana bin su a baya. To ni abin da ban na so, hypocrisy, ko in ce munafinci na al'ummanmu, na cewa ga wanda ya kamata yau wannan energy ɗin da muke sa wa Natasha. Da mun tattaro wannan energy ɗin, mun zo mun yi wata ƙungiya mai ƙarfi, an taya 'ya'yan talakawa ko wasu misali people, mutanen da suke cikin al'umma da suke jin riyar raɗaɗin wannan al'amarin, ko a ce ma an yi wata ƙungiya kamar su barista da suke lauyoyi sun yi wata ƙungiya ta kara 'yancin mata, kamar yadda aka yi Arewa Meeting nan da waye, an yi wani noise. Wannan energy da ake ba ma Natasha ya ci a ce an yi shi for matan da suka cancanci tausayi.
To, zan dawo Mama Umma.
Ba Natasha ba.
Zan dawo Mama Umma. To, barista, kin ji a fannin siyasa ta fito ta ce ita a yadda ta ga Natasha ta yi reacting a majalisa, abin kamar wasan kwaikwayo, kuma bata ji daɗi ba. Me za ki ce akan wannan gaɓar kafin mu je ga ta gaba? Ba kya ganin cewa zuciya ce ta ebe ta yasa ta dire shi a nan gurin?
Yauwa. To Hafsatu, ni a nawa ganin, ko ba haka ba, saboda ko kamar da na faɗa a wani program ɗin da aka yi, na ce ni ma I was a victim of sexual harassment. Kuma harassment ina da aka yi, ni ma ba ƙaramin mutum ya harassing ina ba, although ni I was a graduate trainee, na gama makaranta na fara aiki, sai shi shugaban ma'aikatan da na samu aikin gaba ɗaya ya duba, ya zagaya, ya lanƙaya, ya ga shi ba wata macen da ta mai da yake neman ya yi lalata da sai ni, ko ba gaskiya ba. Ni yanda Natasha ta yi reacting, ko ba haka ba, sai kisa akwai abin da za a yi sai ka ga kanka a cikin abu, ko ba haka ba. Ni lokacin da na bar aiki, na je ina tafiya, na je ƙasa, ina I was an abin da ake cewa approving officer, kamar mu muke approving business names. So a ƙasa ina da entry staff. Kin gane? Entry staff ɗin nan aikin su shine su ringa entry na sunaye, sunayen business name, ko ba haka ba?
Su ringa shigarwa.
Mu kuma a sama mu muke approving. To ni ce head of unit, kamar ni ce head a wajen. So dole in je in duba. So da muka zo mu 'yan sama, akwai through intranet ake local wannan, sai ba ma samun approval, sai na sauka. To a ƙasan nan kuma akwai public relation department inda lauyoyi na waje suke zuwa. So da na zo ni ina tafiya a stairs, bayan na gama da entry clerks ɗin nawa a ƙasa, na dawo kenan, na an samu a yi gyara, a ɗauki mataki akan mu ba ma samu. So ina hawa stairs, saboda ni dama yana cewa yana ni so na bana kula shi, bana so, sai ya ganni a staircase rana. Da ya ganni a staircase, chief executive ne fa, ni kuma graduate trainee. Kin san da kafin ka zama chief executive graduate trainee shekara nawa ne? Kawai yana gani na sai ya harzaƙo ni da masifa. To dama ni haka yake min. Kin gane? Duk inda ya gani tun da naki sai ya nemi ya walakanta ni. Ya min transfer department department, duk bai yi ba, bai ishe shi ba. So duk inda ya gani sai ya harziki. Kawai da ya gani, "Eh, ina kika je? You've gone downstairs to see your boyfriends," ko? Kin san su waye boyfriends ɗin? Lawyers inda suke zuwa su yi applying. Watan "You've gone downstairs to see your boyfriends," ko kaza kaza, ya samu dama.
Ya samu dama kenan.
So ni abin da yasa na kawo wannan abun, kin gane, lokacin ni ma zan iya reacting a take. Ko ba haka ba? Amma lokacin sai na yi shiru. Na yi shiru saboda shi chief executive ne, ina ganin shi can babba ne, ni kuma gani nan. Ko ba haka ba? Sai na yi shiru. Ko? Amma sai ce in je in same shi a office. Kin ga ya ƙara pushing ina. Ko ba haka ba? Wannan abun ya sa na yi resigning aiki. Duk da na je na same shi a office ɗin, sai na ji ni kan ma ina kaman ana musguna min ne. Ko ba haka ba? Sai na tashi a cikin mutane na faffaɗi maganganu, na kuma ce ni fa ba daga yau fa ba na ma daina aikin. Ko ba haka ba? Na ce ya je shi, yanzu zan je rubuta resignation na kawo. Kin gane? So ya tura ni, ya mun a ƙasa, na yi shiru. Ya sake jiyowa office ɗin shi, ya haɗa directors da wane ne da wane ne don yana neman ya walakanta ni, ya ci min mutunci.
Ya ci mutunci.
Kuma ni na san ba wai dan na yi laifi ba ne. Kin gane, mai neman kuka ne aka jefe shi da kashin tumaki. Abun nan ba wai laifi na shine na kin ba da haɗin kai. Kin gane? To don haka za a yi making rayuwa na miserable. Ko ba haka ba? So da aka kai ni nan gurin, ni ko take da na ga mutanen da suke gurin, kuma ya ci gaba da yana ihu, yana masifa.
Sai idon ki ya rufe.
Sai ni kawai na tashi kawai daga kan kujera, ni ma na ba da nawa peace of mind. Na ce, "Kai da Allah malam, ba dai aiki nake a nan yasa kake iya ka ganni a titi ka min magana in na bar aiki a nan gurin." Ko ba gaskiya ba? So I had to rebel. So wata rana tura ne take kaiwa bango. Yake sa sai ki ga mutum ya yi bar emotions ɗin shi ya yi controlling ɗin shi. Ni I think she was emotionally controlled. Kuma mu mata ne. Mata, we are ruled by our heart, we are ruled by our emotions. Ba shi yasa ake cewa zuciya.
Zuciya.
Shi yasa aka cewa maza su yi saki ba mata ba. Saboda da mu aka ba wa saki, da kowane safiya kafin dare da kin ba da saki, ko ba gaskiya ba? Yawan ta mun ba da saki. To zuciyanta ne ya ɗebo ta, saboda ta san akwai magana a ƙasa. Tana ganin canja mata kujeran nan da wannan abun da kaman walakanci yake so ya mata. Ko ba haka ba? To kamar nawa, ni ma'aikaciya ce a wannan, shi shugaban gurin ne. Natasha kuma ita sanata ce. Sanata da senate president positions ne among equals, sai kaman ku taru duk abokanai kaman guda shida, sai ku ce, sai ku ware ɗaya ku ce, "Kai, dole kuna needing leadership, kai ne shugabanmu."
Sai a ware.
Kin gane?
Dukan ku equal ne, ta zo daga constituency ta, ya zo daga constituency in shi. Ko ba haka ba?
Kowa zaɓensa aka.
So ko da wannan in respect in bai kai kamar nawa da chief executive ina ba. Kin gane? Saboda tana ganin fa ni ma fa sanata ce fa. Kin gane? So reaction ɗinta zai zama fa ni fa ba wata mutumiyar banza ba ce ko wata yarinya karama ko ni fa distinguished senator ne, yan Kogi North ne ko South ne suna kallo na, suka zaɓe ni kamar inda aka zaɓe ka, kuma kana neman ka walakanta ni.
Suka zaɓe ni kamar yadda aka zaɓe ka. Sosai.
Kin gane?
Haka ne.
In kika ji labarin ta, ai tana faɗa, take cewa kullum ta kawo bill ɗinta sai ya ta delaying kar a discussing ɗin bill ɗin nan.
Yeah.
Kin gane? So abubuwa ne ƙanana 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 ƙanana
Ta tattara dai.
Ya taru.
suka taru ya sa ta yi wannan reaction ɗin. Ni a nawa tunanin kenan, ba lallai ba ne tunani na ya zama daidai, ko ba haka ba?
Yes. Haka ne, yeah.
Ai na yi comparing in scenarios ne.
Situation ɗin.
Sosai kuwa.
Kin gane? Shi yasa ta zo ta yi wannan abun. Ni ban ce Natasha tana da gaskiya ba, saboda a Senate akwai rules of the floor na House, ko ba haka ba? Duk lokacin da ka breaking in shi, ka yi breaking in shi, dole a hukunta ka, ko ba haka ba?
Sosai akwai doka. Dole a hukunta. A hukunta ka.
Amma kuma ina so ki sani Hafsat, rules ɗin nan na floor of Senate ɗin nan kullum cikin breaking din shi ake yi.
Za mu dawo kan maganar tunda ko a wannan satin ma an yi breaking ɗin shi.
Kin gane? Kullum breaking din shi, kullum cikin breaking din shi ake, kuma mutane suna breaking din shi su kwana lafiya,
Sosai kuwa.
Sosai sosai.
A'a, sosai.
ba a kai su ko ina, ba a sa wani investigation a kansu, ba a sa komai a kansu.
Eh, to ai kin san.
Shi kanshi Akpabio lokacin Saraki ya yi same thing, saboda an ce ya canja kujera, ya tashi ya ringa wa Saraki masifa.
Ya yi same thing, same thing. A seat ɗin. Sosai.
Amma kin san shi da yake Saraki yana da attributes na shugaba, yanda ake na shugabanci, bai bar hankalin shi ya tashi ba.
Na shugabanci, yes.
Kin gane?
Sosai bai yi
He sat on
Sai ya ci gaba, ya haƙuri, ya ci gaba da explaining masa,
maganganu ba.
Yes.
ko ba haka ba? Shi kuma Akpabio sai ya harzuka, ta
Ya harzuƙa.
Tabbas.
harzuka, ya harzuka, sai abu ya lalace.
Tabbas, ai dama sa ake son suka da mangwara.
Suka taru dukkan su biyu, suka ba wa 'yan Najeriya kunya.
Kunya wallahi wallahi.
Kunya. To yanzu a wannan gaɓar, Mama Umma, kin ji wato shimfiɗar da barista ta yi, wanda har ta ce ita bata ga laifin Natasha ba. Saboda idan abu ya haɗu ya haɗu. Kuma in zaki duba a maganar ki kin ce a sanata ba wanda ya samu damar da ita Natasha ta samu.
A sanatocin da muke da su yanzu a cikin House.
A sanatocin da suke da shi a yanzu, musamman a wajen shi. Ya ja ta a jiki, suna zuwa gurare sosai sosai, musamman ma wanda ya shafi aiki da ma wanda bai shafa ba. Ba kya ganin cewa ya daɗe?
A'a, wanda ya shafi aiki banda wanda bai shafa ba. Tafiya, ina so ku gane wani abu.
Ina ji. Gaskiya ne.
Ita Natasha ba ma'aikaciyar Akpabio ba ce. Na sai shi yasa na establishing they are equal. Ko ba haka ba? Kuma duk tafiya da sanata zai yi, ko ba haka ba, za a taru ne a yi approving ɗin shi. Dole duk tafiya da za ta yi in bai shafe ta ba, ba za ta tafi ba. Saboda ai kwamiti daban-daban ne. So maganan a ce wai duk inda Akpabio yana tafiya, yana tafiya da Natasha, ni ban ɗauki wannan magana as wani magana na wannan ba, saboda yadda ake tafiyar da ma'aikatan, a'a, babu nan da ake tafiyar da ma'aikatan sanata, in kwamiti ɗinki ne ya ta tafiya ya kama na kwamiti ɗinki, da ke da members ɗin kwamiti ɗinku da watakila senate president ɗin za ku yi tafiya, ko ba haka ba?
To ba kya ganin wannan ne ya ƙara haɗa alaƙar su kuma yanzu da suka yi?
Idan kwamiti ɗinki ta kwamiti ne mai yawan tafiya, za ki tafiya, ba kaman ma'aikatan gwamnati ba wanda shi shugaban gwamnati shi zai yi approving ɗin sunayen mutanen da za su yi tafiya.
Da za su yi tafiya.
Kin gane abin da nake nufi, ko ba haka ba? So ba privilege ba ne wai din kina sanata wai kina tafiya da senate president, ba privilege ba ne. Amma privilege ne kina ma'aikaciya level 08, ko ba haka ba, kowane tafiyan chief executive a ce kina ciki, privilege ne, saboda kina da seniors inda ya kamata a ce suna tafiya tare da shi, ba ke ba.
Mm, ba ke ba.
Amma for a senator, ko ba haka ba, ba privilege ba ne, it's a right. Kin gane?
Mhm, kina ba kuma ba ne lokacin abu ne.
Lokacin abun da ya shafe ki ne, abun da bai shafe ki ba ba za ki je ba, ko ba haka ba?
Haka ne.
Kuma a matsayin Natasha, kafin ta zo ta zama wata sanata ko wani tafiya wa Natasha, akwai matsayin da ka kai a rayuwanka. Wani tafiya wani mai duk shirme ne. Wani ni an ce in zo in je wani London ko in je, ba wani abu bace, ba wata tsiya bace. Kin gane? Zan iya cewa ba zan samu daman zuwa ba ma, ko ba haka ba, in ina da abubuwan yi, ko ba haka ba? Ina so in ce gaya muku Natasha ta kai wannan matsayin, ko ba haka ba? Sanata ce. Sanata fa ba ƙaramin abu ba ne a Najeriya. Distinguished senator ce ta Najeriya, ko ba haka ba? So wata tafiya wata shirme. Kin Kin gane? Ba wani abu ba ne wai da za a ce wai Natasha tana biye wa Senate President don ya ringa sa ta a tafiyan shi. Secretary in shi ce, balle a ce secretary ta samu tana zuwa London, sanata ce.
To Hajiya, Kin ji Mama Umma, kin ji Hajiya ta ɗau zafi.
Kin gane?
Kin san dama ita idan aka zo wajen da za a tauye wani haƙƙi ko kuma a yi kundin bala ɗin sassauya magana. Saboda a makon nan da muke ciki rahotanni suka bayyana, musamman ma a kafafen sada zumunta, cewar ai shi Akpabio ya ma bata kuɗi. Shine ta fito ta maganar cewa ba fa haka kawai ya bata kuɗi ba, ba kuma wani abu ne ya haɗa su ba, aiki ya haɗa su ya sa ya bata wannan kuɗin. Amma kuma ki duba 'yan siyasa, yawanci a fannin siyasa sun kasa goyon wa ita Natashan baya, sun kasa mara wa tafiyan nata a yaƙin tare, musamman ma wasu daga cikin matan. Me yasa kike, me zaki ce kan wannan kin dafa mata da suka
Kamar suwa kike magana za su dafa? Kamar suwa suke
A aikin ga ya kamata a ce tunda idan kika duba mata a majalisa ba su da yawa.
Su uku ne ko?
Su uku ne.
A Senate ɗin su huɗu.
Su huɗu ne kai a Senate ɗin. Kuma a cikin Senate ɗin mazan sun fi yawa. Duk tsiya a ce wani sanatan guda ɗaya, idan kika ɗauke sanatoci guda biyu da suka fito suka ce sun yi Allah wadai da tafiya nan, duk wani wanda zaki tare shi da magana sai dai ki ji yayi shiru ko kuma yayi dariya ko kuma ya ce ki bari kwamiti ya gama. Kuma kwamitin ya ƙi ya tsaya ya magana, don a jiya yayin zaman kwamitin masu suka ƙara barin abun kunya. Me yasa siyasar Najeriya take haka?
Eh, to wannan ba maganar ni idan wannan maganar is a very very sensitive issue da ina so mu daidai mu danganta ta ma da siyasar Najeriya. Saboda ni institute ni amma kullum ina faɗi wa mutane before komi, kafin komi, ni uwa ce, ni mata ce, ni kuma 'yar al'umma ta ce. To idan muka bari sentiment ko son zuciya ya shiga wannan magana ta Natasha, za mu zo mu faɗuwar baƙar tasa.
Gaskiya.
Kamar yadda Mama Ireti Kingibe ta fito ta yi magana, ai za ki ga ta ce su ba yara ba ne.
Eh, ta faɗa, ta ce su ba yara.
To duk mace da ke mu yanzu kanmu da muke yan 40 da wani abu, ba irin su Mama Ireti ba.
Haka ne.
Akwai rigar da za ki sa wa kanki ta mutunci.
Sosai.
Idan kamar na faɗi da farko cewa ina yarinya ƙananan shekaru irin shekara 7 zuwa ƙasa, na fuskanci makamancin irin wannan cin mutunci na 'ya mace. Amma idan mace tana girma, ya zama dole a matsayin mu na iyaye da kuma misali mu wakilan al'ummar mu da muke mu ne fuskar mataye da muke mutane mun shigo harkar siyasa da mutuncin mu, ba mun zo domin mu zubar da mutuncin al'ummar mu ko a misali institution da muke representing na aure da uwaye da sauransu.
Masu tasowa.
Dole dole mu tsaya mu cire son zuciya, mu cire kuma yadda na fara a shimfiɗa ta na ce muke Akpabio ba shugaba ne da yake za a yi koyi da shi ko a lot of interviews da nake na faɗi abubuwa marasa daɗi akan Akpabio, saboda abubuwa ne da yake na kunyata ƙasar mu Najeriya. Ni akwai matar da na ji da bakinta tana ba da labarin case ɗin da ya faru ita da Akpabio, har ta tsinka Akpabio mari. Irin wannan al'amari da ya zo.
Haka ne.
Yauwa. To ni abin da nake Yes, a NDDC ne ko?
Chief executive ce ita kuma. Shi kuma lokacin yana minista inta.
So idan kuka duba, ba wai misali Akpabio yau ya fara ba. Amma ni ba na so a bar a je ana ƙoƙarin, me ake cewa ne, a bar dukan guzuma a je a taiki, yauwa.
A bar jaki ana dukan
So ni ina so idan abu ya tashi, kamar da kika ce a goya mata baya. Ai idan da abun a goya mata baya ne, su Ireti Kingibe da suke cikin wannan wajen su ya kamata su tashi su faɗa, domin suna kallon takun kowa. Ai Ireti ta yi maganganu masu harshen da maganganun dattijantaka da yawa a wannan interview nata. Sai dai idan mutum bai da basira ne, bai da wisdom, ba zai gane me Ireti take faɗi ba. Idan mace ta je waje, ina gaya mana mu mata, a matsayin ki na mace 'yar siyasa, akwai rigar da za ki saka da wallahi wallahi idan kika je cikin maza, ko ɗan bunsuru ne bai iya ma approaching ya gaya miki ma ke mace ce. Saboda akwai zaman da zaki a cikin maza, wallahi wallahi su kan sai sun manta ke mace ce. Ga Hajiya Maimuna nan, I'm very very sure she will testify that if you're in the mix of people, kin zauna cikin gwamnoni, kin zauna cikin sanatoci, amma sai dai mutum ya zo ya ce yana son ki, ba dai wai ya zo ya kalle ki ce zai harassing ɗinki ba. Ai akwai rigar girma da za ka sa wa kanka. Akwai shekaru, yanzu ki Hafsat ƙaramar yarinya ce. Kin gane? Akwai inda ma idan aka tura ki kika zo kika wa Hajiya Maimuna kuka cewa ga irin kaza ta same ni, ita ta san mukullan da za ta bi ta danne miki hakkin ki ko da ba a kai kotu ba. Shi wanda ya zo miki irin wannan magana, magana ɗaya biyu za ta gaya masa.
Ta san yadda za ta shutting shi. Ni ina gaya mana mu mata, musamman wanda ya zamanto mun ɗan yi nisa a harkar siyasa. Wallahi wallahi akwai irin approach ɗin da zaki ba mu rayuwa. Na farko, ki cire kwaɗayi. Idan duniyar ba ita kike nema gadan-gadan ba, wallahi tallahi namiji ya san cewa ba wani kayan abin duniya ba, ba wani kujerar shi ba, dama menene da ake yi ba ne. Idan namiji ya zo miki da irin wannan abun, ai dama akwai abin da yake tunanin zai baki ne to compensate you, saboda kamar da barista ta faɗi, tana ƙaramar ma'aikaciya, oganta yana sama, ai yana tunanin cewa tan ta zaƙu ta je sama da wuri. Bai taɓa tunanin za ta aje aikin ta domin wannan rashin tarbiyyar tashi.
Gaskiya.
Kin gane? Saboda ya saba yi dama wasu matan masu rauni ne, amma a cikin matan nawa ne muke za mu iya tsayawa kanmu, mu tsaya da ƙafafunmu, mu tsare mutuncin mu, tsare mutuncin 'yan bayanmu, mu manta da harkar abin duniya, mu yi abin da barista Maimuna ta yi?
Wannan amsa, Mama Umma, bari mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo sai barista ta bamu wannan amsa. To masu kallo, ga dai shirin Kallabi nan muna tattaunawa, kuma mun ɗauko maganganu inda kowane ɓangare nawa daga hannun dama zuwa hannun hagu suke nuna ɓacin ransu kan maudu'in da muke tattaunawa a kai, wato na cin zarafi, musamman ma a wato mutum ya yi amfani da wata dama wajen cin zarafin 'ya mace ta kowane irin fanni, ba ta aiki ba, ba ta ilimi ba, ba duk ta ko'ina muke taɓawa. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci ne, idan muka dawo shirin zai ɗora. Barkanmu da dawowa masu kallo, kuna tare da mu inda muke kasancewa da ku a cikin shirin Kallabi. Shirin Kallabi, kamar yadda kuka sani, a koda yaushe dukkan batutuwan da muke taunawa, muke gatsawa, duk akan wato al'umma ne. Ina muka taho shirin Kallabi al'umma, ina za mu al'umma. To a yanzu kowane fanni nawa mun ɗan je hutun takaitaccen lokaci kuma za mu dawo. Yanzu kuma mun dawo ɗin za mu ɗora. Barista, Mama Umma kafin mu tafi hutu ta ɗauko zafi. Tana cewa a ganinta mata nawa ne za su iya yin jihadi irin yadda kika yi, su nuna cewa mutuncinsu ya fi wannan matsayin da za a ba su, ko muƙami ko kuɗi ko wani abu. Me yasa matan suke karkata ga ra'ayin mazan idan sun kwaɗaita musu wani abun, kuma sai kaga wasunsu sun biye su, wasun su kuma sai su yi ƙundan bala kamar yadda kika yi, su ce sun haƙura komai ta fanjama fanjama? Me yasa matan suke haka?
To, Hafsat, wannan tambayan ai kowa da ra'ayinsa, ko ba haka ba? Kuma rayuwa kowa da irin tarbiyyansa. Kin gane? Yauwa, tarbiyya ne, yauwa, da kuma gidan da ka fito da irin iyayen da kake da shi da waye. Ni gidan da na fito da tarbiyyan da nake da shi, gaskiya abun duniya ba komai ba ne. Ko ba haka ba? Ni familin da na fito daga ba family ba ne waɗanda muke attaching ɗin wai importance to abun duniya. Mun fi attaching importance to abubuwa like education, like impact, like abun da za ka yi ka taimaka wa mutane. Kin gane, da irin wannan. To ni haka na tashi na gani a gidanmu. Ban tashi na ga ana struggling in saka Holland, ana struggling saka super, ana struggling saka gold, ana tunanin na local way ma kenan. Ana ganin sai kin yi kaza ne ke ce kin shigo gari ko wani abu. So ni ban taɓa tashi ko na yi tunani ko ma aiki nake ko sana'a, ban taɓa wai sana'a wai din ina son wai in samu kuɗi yanzu yanzu ba. Ko ba haka ba? Ni dai ina sana'a ce saboda in girma a cikin wani abu. Saboda yau in na mutu ina son a tuna da ni a ce a'a, ai Maimuna ta yi kaza lokacin da ta samu kaza, ta taimaka wa mutane kaza, ta yi kaza. Ba wai ina sana'a din ina son in zama wannan kecere ni ko ina competition da kowa ba.
Kecere
Kin gane? So tarbiyya ne, ko ba haka ba? Kowa da irin tarbiyyan shi. Kuma ni na san a yanda aka tada ni lokacin da nake ƙarama, na san wani mutumin da mutum ya neme ka da abun banza, ko ba haka ba, abu ne mara kyau, abu ne da bai kamata ma ka ba da fuska ba, ko ba haka ba? Kuma in zai nemi ya matsa maka, ba wani abu ba ne ka ce ka daina aikin, ka bar gurin, ko ba haka ba? Ko ka canza sheƙa ne ko ka kai ƙaransa, ko ba gaskiya ba? Shi yasa ni, Natasha, inda gaske ne shi shugaban Senate ya ci zarafinta, ko ba haka ba, a ce kisan shi issue na sexual harassment, ko ma wani irin issue ne, aka ce who alleges must prove, ko ba haka ba? Tunda ke ta ce yayi, ko ba haka ba? Ita kuma yanzu onus din is on her, ko ba haka ba? Ta yi proving lalle lalle, ko ba haka ba? Kin gani, lawyer ce, dole ki kawo evidence da zai nuna eh, da gaske wannan abun ya faru. Tana da evidence, bata da shi, Allahu alamu. Because most of the time, kin gane, problem in irin wannan abun, ni lokaci na ina da evidence ba.
I had evidence saboda ina da text messages inda ya ringa aika mu. Kin gane? Sai na yi printing ɗinsu. Na je na samu da bayan tsiya fa. Na je ni na kai ta center aka yi printing min su. Ko ba haka ba? Da na zo resigning letter na, na ce zan yi attaching copies in duk text messages ɗin da kake rubuta min, saboda you are not supposed to be a judge in my own cause. Ko ba haka ba? Son haka shi yasa na yi resigning. Don har ya ma tura suna na disciplinary committee wai na mai rashin kunya. Shine na ce to ai baka da ma wannan in ka zama judge in my own cause, saboda ai case ina tsakanina da kai ne, kuma ni ina da text messages. Kin gane? Ina da recorded messages, abubuwan da ka gaya mu.
Kina da shaidu.
To ita Natasha, ban san ko tana da su ba.
Ta bayyana, ta ce tana da shaidun WhatsApp waye, amma duka Ba ta bayyana kuɗi ba a baki.
Sai idan har yanzu mu ba mu ga guda ɗaya ba. Yawwa, kin gane? Ba wai lallai ba ne in ana miki irin wannan abun ya zama kina da kina da, a'a, kina da
Gaskiya.
Evidence.
Evidence. Ko ba haka ba?
Kina da hujja.
Shi kuma kotu da bincike da hujjoji, baka isa ko a musulunci ko a common law ka yi prosecuting ɗin mutum akan
Da hujjoji suke aiki.
Magana baki.
maganan da mutum ya faɗa shi kaɗai ba.
Haka ne.
Kin gane? Don ko da a ce circumstantial evidence take da shi, maybe hearsay, wane ya ji, wane ya ji, in dai ba samu tabbas wanda shi direct witness ba ne. Kin gane? It's very difficult ka yi establishing ɗin wannan abu.
Haka ne.
Abu ne mai wahalan establishing in ba ta da evidence. Amma fitowar nan da ta yi, kin gane, ya ƙara wa mata irinmu ƙarfin gwiwa.
Gwiwa.
Ko ba haka ba? Saboda ita a level ɗinta ta fito ta faɗi irin ƙalubalen da mata suke fuskanta a wajen aiki abu ne mai kyau. Ni bari in gaya miki, lokacin da aka bani board chairman, ni ma na yi board chairman ko? Da aka bani board chairman, ni ce ogan chief executive ina, saboda board chairman is ahead of chief executive. Amma da ya zo shi, kafin a yi inaugurating ɗinmu, sai ya kira ni, shi chief executive ɗin wajen. Sai ya kira ni, sai ya ce min he wants to come and see me, yana son ya zo ya ga wace ce chairman. Sai na inviting ɗin shi, na ce, "You can come to my office." So sai ya zo office ina na Tozali. Ya zo ya same ni, sai ya ganni ni yarinya ce karama a kan shi. Shi ya kusan maybe shekara, maybe lokacin zai kai kusan 58 ko zuwa 60. Kin gane? Ni lokacin ko shekara 40 ban cika ba. Kin gane? So sai yana ganin a'a, ai yarinya ce ni, ko ba haka ba? So bari ya nemi ya yi wasan ƙasa da ni. Da ya koma sai ya dinga ɗauko hotunan shi yana turo min. Sai da na taka mai birki, na ce, "Kai, I'm your boss."
Kina sama da shi.
Yawwa, na ce, "I'm your boss, I'm not your mate. Don't do this. Don't ever, don't try this again." Amma sai ya je ya ringa posing hotuna yana turo min. So ina gaya miki irin ƙalubalen a kowane level, a kowane girman ki, a kowane minzali mace. Kin gane? A kowane mukami za ki iya fuskantar irin wannan abu. Ko ba haka ba? To yanda kika yi tackling ɗin shi shine. Ko ba haka ba? Ya kika yi handling ɗin shi? Shi yasa na ce miki ni da ta fito ta faɗa ta burge ni. Saboda idan kullum maza suna irin wayannan abubuwan suna kwana lafiya, ba za su daina ba. Hafsat, ba za su daina ba. Ko ba haka ba? Shi namiji, most maza suna kallon mace kaman wata abu ne wanda ba wai wani abu important ya kamata a yi da ita ba da ya wuce the other room. Kin gane?
Haka ne.
Eh, the other room. Kawai kaman ke mace dama an halce ki ne kawai saboda ko a aure ki ko a ringa iskanci da ke a waje. Ko ba haka ba? Shikenan, baki da wani amfani. Baki da wani contribution to society, ba wani gudunmawan ki, maganan ki banza, abin da kike son ki achieving banza, dreams ɗinki banza, ba ɗauki dreams ɗinki da muhimmanci ba, ba ɗauki maganan ki da ko me kika yi bai da muhimmanci saboda ke sunan ki mace. Ko ba haka ba? So shi yasa kika ga mu irin mu mun tsaya a bayan Natasha. Ni na tsaya a bayan Natasha akan wannan matter in ya je shi kotu, idan tana da evidence a yi prosecuting ɗin matter in. Ni kin ga tsayawa da ni saboda gaskiya sai Allah.
Gaskiya.
Kin gane? Gaskiya yanzu gaskiya sai Allah.
Gaskiya sai Allah,
Ba zan iya fitowa in ce Natasha ba ta da gaskiya ba. Ba zan iya fitowa in ce Natasha tana da gaskiya ba. Saboda idan matter ya je kotu, ko ba haka ba, ko kuma wani kwamiti na bincike, sai ka jira ka ji outcome din, ka ji kuma idan kuma kotun ta je ko wani abu, idan mutum ya ce maka eh gashi sun ɗauki wannan matakin, sai ka ji justification ɗinsu, me yasa suka ɗauki wannan matakin, saboda ba za ka fito ka ce a ƙarya ba ne.
Za a bayyana.
In ka ce ƙarya ne, kai a matsayinka na waye ka ce ƙarya? Eh, baka tare da su lokacin da wannan abun ya faru.
Haka ne.
Ko ba gaskiya ba? Eh.
Haka ne.
Baka san lokacin da abun ya faru ba. Ko ba haka ba? Tunda ta fito ta ce, Ko ba haka ba? Sai a jira ta a ce to shikenan, ta kawo hujjojinta, ta kawo evidence ɗinta, ko ba haka ba?
Sai a bari ta faɗi hujjoji.
In hujjojinta da evidence ɗinta sun yi tallying, ko ba haka ba, kotu sai ta yi prosecuting. Kin gane?
Gaskiya kam.
Idan muka samu prosecution yau, one down, ko ba haka ba, it will set a very good example a ƙasar nan.
Kina ganin aka mata hukunci, in aka yi hukunci a nasu.
Ya ka samu hukunci a nasu, a ce yau da gaske yayin, an samu evidence ya nuna lalle lalle yayi. Kin gane? To an samu one down.
To bari mu ji Mama Ummu me za ta ce a wannan gaɓar.
Eh, one down ya sauko.
To kin ji wato Hajiya ta ce idan aka yi hukunci a ba ta dama ta bayyana gaskiyar da ta ce tana tafe da ita. Kina ganin cewa idan aka yi hukunci me makomar siyasar Najeriya?
Ai to ai ba kamar na gaya miki, wannan al'amarin ya fi ƙarfin siyasar Najeriya. Saboda abin haushi, an ɗauki wannan al'amarin an zo an jama shi an mai da shi harkar siyasa ne, wanda yake ma kowa. Ni abin da yake min ciwo kenan personally. Mun san cewa daman judicial system ɗinmu yana da zazzaɓi.
Yana da rawa kenan.
Yawwa. Yanzu magana da ake, ai mai ƙarfi ko wanda ya fi, me ake cewa ne, wanda ya fi nauyi shine zai tsaya, mara nauyi zai faɗa.
Sosai. Sosai.
Maganar ita daman siyasa, shari'a a Najeriya, ai gaba ɗaya yanzu an riga an maida ta siyasa, saboda ba wai wannan case ɗin sexual harassment ba dai, shi wannan abin da yake an kawo wani sabon abu ne a cikin al'amarin, wanda kuma ba mu kanmu ba, duk duniya irin wannan maganar yau a ce mutane ma da ke irin waɗannan kujeru suna tattauna irin wannan cece kuce, abin kunya ne.
Shi ne.
Ba mu kaɗai ba, ko ga misali a rayuwar ta western people, mutanen Turawa da ake ganin su komai ba abin kunya ba ne a wajen su, wannan tabbas babban abin kunya ne a ce irin wannan cece kuce yana faruwa a tsakanin su.
Gaskiya. Sosai.
To amma idan ni kika kalli abin da duka nake kallo yau, inda za a ce tabbas Natasha ta kawo hujjojinta, kamar yadda barista ta faɗa, tana da text message.
Hujjoji.
Shi fa idan musiba ta fara faruwa, mu mata dukkanin mu uku mata ne, mun san yadda idan aka zo maka da wani al'amari ka san yadda zaka ga gulle shi. Ta ce karamar yarinya ce ita, shekara 30 da wani abu, ba ta ko shekara 40 ba, shi dattijo ne.
A lokacin. Sosai.
Duk da ai mun san me board a Najeriya, duk da ita board ita ce take chairing board ɗin, amma ai mun san shi shine da aljihun board.
Sosai. Haka ne.
Idan da ta je wajen nan da niyyar tana da cewa za ta yi handama da babakere, abin fa biyu ne: ko ta goya mutumin nan baya domin ta samu iya ɗan abin da take so, ta samu ta yi mulkin ta lafiya, ko kuma kama yadda ta yi tun farko, ai abin da nake faɗi, ko duk sanda ya mace ta ce min ga namiji ya mata, sun ce ya kika yi approaching ɗin shi?
Ta nuna taƙi, a nuna mata ƙyama.
Wallahi tallahi ina gaya miki, namiji ko shi ne shugaban bansurin duniya, akwai idan ya kawo miki abu da ido kanki, idan kika kalle shi, wallahi bai yin gaba. Sai dai matsalar mata, idan aka zo mana da magana da farko sai zuciya ta raurawa da ɗan kwaɗayi, sai ki so ki dilmiya, sai kuma daga baya baki tunanin wataƙila ma idan aka irin wannan messages ɗin da a ce barista Maimuna da aka fara mata wannan messages ɗin ta ɗan fara responding, ko da aka fara aiko mata da hotuna ita ma ta ɗan yi appreciating.
Ki ɗau.
Idan aka ce ki kawo evidence, ai baki saki goge naki ba, sai kin kawo naki. Idan kika ji mutum an ce kawo evidence bai kawo ba, shi ma akwai na akuyancin da ya a hanya.
Gaskiya ya ba da gudunmawa kenan.
Tun daga farko ita she was ready. No, ai gaskiya ɗaya ce, mu mata ne mun sai da wani abubuwan suke faruwa. Idan namiji ya zo miki da abin tsiya, wallahi wallahi tun daga office ina da irin waɗannan cases ɗin da namiji ina kallon ka, ni ba yarinya bace, kuma daidai gwargwado ido na da idan karance karance rayuwa, ka san abin da namiji yake nufi. Akwai idan da namiji zai maka, wallahi daga ran da ka buga mai wani kallon guda ɗaya, bai kuma zuwa gurin karɓar magana akuyanci.
Haka ne.
Sannan idan kika kalla gaba ɗaya da abubuwan suke ta tafiya suna wannan wasan dabo, ni ɓacin raina guda ɗaya, ga waɗanda suke can suna buƙatar taimako, ga kuma wanda ake zuwa abin haushi. Idan na kalli musamman mata da yawa a Najeriya, akwai sanda mataye da yawa suka fito suka yi kuka suna cikin irin wannan al'amarin, amma ba a goya musu baya ba.
Suka yi zanga-zanga.
Mu matsalar 'yan Najeriya ba ma yin amma misali kiɗa inda ake mana rawa.
Gaskiya inda ake yi daban, inda ake kukan daban.
Ba ma yin inda ake buƙatar abu daban, amma yau wai idan aka ce shi mutum wani ne ko yana kan wata kujera, sai ya zo ya abin haushi. Duk wani taro da zaki ga an yi a Najeriya, duk wata zanga-zanga, abin haushi, duk wanda ya zo zanga-zanga da sai an ba shi kuɗin abinci da kuɗin mota. Zanga-zanga kenan. Kin gane? So ni abin da kawai nake roƙar mu a irin wannan situation ɗin, tabbas judicial system is sick. Allah Ubangiji ya sa ita Natasha tun tana da ƙarfin zuciya, in Allah ya sa tana da evidences da za ta kawo, Allah ya sa ta kawo. Kuma muna burin yau a ce if at all yau za a hukunta mutum mai kujera irin ta Akpabio akan wannan abu, to ai mu gaba ta kai mu.
Saboda za a ba wa wasu mata da ke tasowa hope. To amma fa in an bi ta ɓarawo, a bi ta mabi sawu. Ba na burin in ga mata da su suke wani position suna amfani da irin wannan dama da halayya da wannan misali abin da su wasu kuka suke hadda na jini ana yi akan wannan cin zarafi da aka musu.
Da
Wasu kuma matan su dinga amfani da abin for personal gains, for siyasa. To ni ba na son irin wannan abu. Na fi so idan mutum ya fito ya ce shi mutumin kirki ne, ga abin da ya tsaya a kan al'ummar shi, to ya tsaya zalla ya taimaki al'ummar shi. Saboda yanzu wannan energy inda ake batawa a Senate akan wannan maganar, akwai abubuwa da yawa da mataye suke buƙata, suke cikin gida suna kuka. Da ta tashi ta amfani da wannan energy din, ta je ta yi yaƙi akan koda ilimin mata ne. Ke common sanitary pad.
To ba kya ganin kamar yadda barista ta faɗa, duk abin da ta zo da shi baya ba a karɓa ba, sai a ce a ajiye, a yi kaza?
Ba na so, kin san ina da kama ina da ba zan yi faɗi magana da ba zan iya kawo miki hujjoji ba. Amma ina so in tabbatar maki da cewa a matsayin ki na 'yar jarida za ki iya yin bincike. Abubuwa kamar idan Natasha ta kai abu guda 100 majalisa, to ki tabbata an karɓi 50, 50 ne ba a karɓa ba. Saboda kamar yadda na gaya miki, Ireti Kingibe ta faɗi wannan magana. Natasha ta fi su privileges a wannan wajen. Idan da a ce yau kwata-kwata babu wani abu da za ta ɗaga a yi, kin gane? Ina ji abu ɗaya ne ma take ihun cewa ta miƙa ba a mata ba. To amma wannan ba hurumi na ba ne da zan faɗe shi, saboda ba wannan ne misali abin da yake akwai ba. Maganar da muke akwai is magana ta mutuncin mata a siyasa. Kuma ni ga baki ɗaya wannan al'amarin, abin da yasa ba zan taking side in ce ni dole dole ina goya wa Natasha baya ba, saboda ni abin da nake ƙoƙarin yi is in kare mutuncin mata irina waɗanda suke shigowa siyasa ba don neman abin duniya ba, ba don neman suna zalla ba, sai don neman tsare mutuncin al'ummarsu da al'adarsu. Saboda babban tashin hankali yau idan aka ce wannan tafiya ta Natasha ta yi nisa yadda mutane suke bata fassara, na rantse miki na ga post babu iyaka, comments babu iyaka, wani yana cewa ni da ina shirin in ba both kudu da arewa, in ba matata dama yanzu ta ba aiki ta shiga harkar siyasa, amma in haka ake siyasa ban barinta. Ni abin da kurin nake faɗi wannan ya zubar da mutuncin mata wallahi.
Amma kuma da gaske haka ake siyasa. Haka
Last I was in an interview, ina interview a Channels wadda ta yi ta going viral. Allah na faɗi wa mata, faɗi wa wanda baka interview, har za mu yi sallama, ya ce min, ya kalli ido na, ya ce min, "Hajiya, tun da kike a siyasa ba a taɓa sexual harassment?" Ke ce wallahi babu, ba ma sexual harassment ba, a kamun ma ba ma misali ni daman ko misali tun da na shiga siyasa ina da aure, uwa ce ni, amma na yi imanin akwai mata kamar irin su barista da suke tsare mutuncin kansu da iya political journey, ba wanda zai kalle ki ya ce ya kawo miki maganan banza. Yanzu nan ta gama bamu labarin da highest ya aiko mata da hoto, ta kuma manna mai birki, ya isa? Kin gane? So ai abin ina gaya maki, idan ka tashi yadda ka bayar, ita rayuwa is me ake cewa ne, komai zagayayye ce, yadda ka bayar haka za ka karɓa. Idan mun tsare mutuncin mu a mata, daga yadda kike dressing, daga yadda kike, ita mace ma ko hijabi kika sa kika shiga waje kina wasu kalamai, kina wani nuna kanki, musamman abin haushi mata masu kyau. In kika je waje kina nuna ke fa mace ce, ke fa mace ce a wajen nan, wallahi dole a samu wanda ya taya. Tun da dama ai ƙoƙarin ki nuna ke mace ce saboda wani ya taya.
Matan mu muke jinyo.
Wallahi wani lokacin ban ce mu muke jinya ba, ina gaya miki masu kukan gaske. Kama yadda muka faɗi a baya, masu kukan gaske, mata da ke su tsautsayi yana faruwa da su, kuma ana amfani da su.
Amfani da wannan damar.
Shi ne miki, amma mai kura da shan kiɗi ne zaki da kwashi. Masu cin azabar da gasken da ya kamata mu yaƙi a kansu, a ƙwato musu yancin su, su ya kamata, amma kuma ga kuma wani yana rufin ɗin ana cinye ribar al'amarin ta wani ɓangaren. To ni abin da nake so a raba al'amarin guda biyu. Wannan harka ce ta siyasa. Talakan Najeriya bai san wannan sirrin ba, tunda sanda za a zauna a cikin Senate a ci national cake a raba duk duniya, ba a zo an ce talakan Najeriya zai taya wani ihu ba. Kamar da barista ta faɗi, a bar wannan al'amari, ita ta kawo evidence, shi ma ya zo ya fitar da kanshi, a bar shi kowa tashi ta fishe shi, a bar shi shari'a ta yi aikin ta, a samu mai gaskiya. Amma ba na so, ni ban ji daɗi yadda na ga 'yan Najeriya wai suna haƙilo akan wannan magana ba, bayan su da can an riga an bar suna konewa, babu wanda ya da mutuncin su. Na yi imanin a cikin Senate ɗin nan an sha kawo irin waɗannan cases ɗin. I could remember there was a time da aka raising something like irin wannan abin na hakkin tsare hakkin mata da waye, ba su kula ba. Duk wata doka da zaki ga cewa ta tsare hakkin mata ce ko ta kawo ƙarshen wani cin zarafin mata, zaki ga ba za ta yi tasiri ba.
To ai kin san saboda abin bai shafi matan ciki ba, yanzu kuma da ya shafi matan ciki ba.
To Allah ya sa, tunda ya shafi na cikin, Allah ya sa mu ga kyakkyawan.
A wannan gaɓar, barista, wani shawara zaki ba wa mata a dunkule, ganin cewa matan nan fa mu tsarkake kanmu? Duk abin da aka yi miki, na farko kamar yadda Mama Umma ta ce, idan har ke kika ba da wannan ƙofar, to ya kamata ko kuma akwai wani kira da ya kamata ki ganin cewa matan nan fa mu gudu tare mu tsira tare. Sunan mu ba zai taɓa canza daga mace ba.
Hafsat, ni ban yadda da maganan ƙofa ba.
Ba ki yarda da ƙofa ake bayarwa ba.
Ni ban yadda da ƙofa ake bayarwa. Na yadda da idan mace ta kama kanta, ko ba gaskiya ba, kika san lokacin da zaki jawa mutum layi, ko ba haka ba, ba lallai yayi crossing layin ba. Amma kuma wannan culture ne. Yawwa, ɗabi'a ce. Kin ga a arewa, arewacin Najeriya, mace idan ta kama kanta ta kuma san lokacin da za ta ja layi, ko ba haka ba, mafi yawa, ba duka ba, maza sukan ji tsoron su yi crossing layin.
Sai a ce ma tana da girman.
Yawwa, especially idan 'yar arewa ce kuma a arewa ne. Kin gane? Amma a kudu, ko ba haka ba, na faɗa a nan zauren, a kudu tradition ɗin daban ne. Shi ɗan kudu wani lokacin saboda yanayin su kuma ɗabi'o'insu, ba wai na ce mutane ba ne masu ɗabi'an banza, amma kin san su da more liberal than an arewa. Mu arewa akwai, har yanzu akwai ɗan culture conservativeness, su kuma ba su da shi. Su akwai cultures, akwai garurruka a ƙasar nan da ni yanzu ba zan faɗi gari ba kafin wani ya je ya ce na ce garinsu, wanda ka ce wa matar aure ma kana son ta ba wani abu ba ne, ko mace mai aure ta ringa bin maza ba komai ba ne.
Eh, za ki ga al'adarsu ba komai.
Kin gane? Yawwa. So a irin wannan lokacin garurukan, abin da yake faruwa a Najeriya shine, wato wannan abun an daɗe ana yin shi har ya zama kamar ba ɗauke shi komai ba. Kin gane? Ba ɗauke shi komai ba, ana ganin ai ba wani abu ne, mene din ya ce yana son ta? Da mene din ya ce yana son ya kwana da ita kafin ya bata kaza? Mene? Kin gane? Akwai wanda ma aiki ba za su taɓa samu ba sai sun kwana da shi shugaban wajen ma'aikatan.
Sosai,
A nan Najeriya wannan abun yake faruwa, wallahi tallahi. Kin gane? So wannan abun abu ne wanda ba girman gyalenki ba. Kin gane? Ba girman hijabinki ba.
Amma hijabi a zuciya yake.
Yawwa. Akwai wanda su takadaru ne, duk hijabin mace, duk kama kanki, ko ba haka ba, zai iya gwadawa ya latsa.
Wai ya gwada ya latsa.
Tun da ya kula, abin da yake kike nema yana hannunsa.
Haka ne. To Mama Umma, ke ma a gaɓar ƙarshe me za ki ce kafin mu rufe labulen shirin? Kama daga shawara ko gargaɗi ko dai wani abu.
To ni dai shawarar da zan ba mu mata, musamman tun da wannan abin ya shafi mata da suke kan harkoki na siyasa ko harkoki na mulki, ina ba mu shawara cewa mu zaɓi mutuncinmu da farko kafin ya zamanto duk wani kwarmato da za mu yi ya biyo baya. Mu duba cewa yau muka sani duk abin da kai, yanzu zamani ne na social media, yanzu duniyar guda uku ce, duniya ce da lahira da duniyar social media. Duk abin da kai nan da shekara 1000 ma, in dai duniyar tana nan, za a gan shi. Ya zamanto cewa mun yi wa kanmu, yi wa kanmu abin da zai zamanto mana aikin da na sani. Ya zamanto cewa mun kuma ƙarfafa ma 'ya'yanmu gwiwa cewa duk sanda kika ga shina shinan wani abu, kar ki yadda ki ɗauke shi, ki tsaya ki tsare mutuncin kanki. Kuma ya zamanto sun zamanto marasa tsoro su fito su faɗi irin waɗannan abubuwa. Kuma insha Allahu, kama yadda barista ta faɗi, akwai a lot of ƙungiyoyi da za su goya wa 'ya'ya mata baya da in suka tsinci kansu a irin wannan hali. Mu kuma iyaye mu daina ganin shi a matsayin abun kunya, tunda duk sanda yake ba ita ta kai kanta ba, musiba ta same ta, dole ki tsaya ki mata yaƙi. Kuma wannan ba yaƙi ne na mutum ɗaya ba, yaƙi ne na gabaki ɗaya matan duniya, cewa mu mun zama kama wata haja da ake kallon mu a matsayin ba wani abu matsayi da za mu kai sai dan wani ya tura mu ko kuma sai dan mun shiga wandon wani. To ya zama dole mu tsaya mu yi wa kanmu faɗa, mu san cewa wannan al'amari na kasancewar mu mata ba rauni ba ne. Ni gani na, ina ma faɗin ce ni being a woman is always
Ni ko another world ina son in fito a mace.
I always want to be born as a woman.
Ah, no, no, I cannot be born as a man.
Yeah, it's a privilege to be a woman and we should appreciate it by respecting ourselves.
Haka ne.
Na gode ƙwarai.
To masu kallon mu, duba da karatuwar lokaci, ba wai don tattauna maudu'an namu sun zo ƙarshe ba ne ba, ga dai hujjoji na an fara kwararowa.
To sai dai lokaci da ya yi halinsa, da fatan Mama Umma in mun ƙara gayyato ki za ki ƙara dawowa.
Insha Allah.
To ke ma barista Hajiya, da fatan idan na ƙara hawowa sama za ki ƙara saukowa.
Ba zan sauko ba. Hafsat, ba zan sauko ba sai bayan sallah.
To masu kallo, da ni da ku mu haɗu mu bawa Hajiya haƙuri, don Allah ta yi haƙuri ta sauko. A madadin ita wato hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na Tozali da ta sahale kawo muku wannan shiri mai muhimmanci na Kallabi, wanda muke duba rayuwar wato al'umma kai tsaye, kuma mu zaƙulo masu ruwa da tsaki waɗanda suke da bakin faɗi a wannan matsalar da muke zaƙulo muku a koda yaushe. A madadin su ni Hafsat Ibrahim da na shirya, Baba Umar ya tsaya mana a na'ura, Zainuddin ya tace shirin ya zo muku ta akwatin talabijin. Nake cewa ku tara da mu a wani satin domin jin mu tare da barista da kuma wani sabon baƙon ko kuma wata sabuwar baƙuwar a cikin zauren namu na Kallabi. Nake cewa mu huta lafiya.